Hannunki ya lalace saboda aikin gida. Ki je ki ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun dawo da captives, an dawo da bayi, a je a baki ta taya ki aiki. Ta je ta sama Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce ta koma gida, yana zuwa. Ya je raba tsakaninta da Sayyidina Ali, ya zauna a tsakaninsu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mata, ki riƙa subhar, ashe ba zan gaya miki abin da zai fi yar aiki ba? Ya ce ki rinka subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ya fi a kawo miki wannan. So idan har da za a ba mu wata yar aiki a taimake, ina ga dai Nana Fatima ita za a bawa. Annabi sallallahu alaihi cewa aka yi ya taya matansa aiki, da aikin ba na mata ba ne, ai za a ce yayi aikin, ya taya matansa aiki aka ce. So akwai pleasure a wurin ki dafa wa mijinki abinci, ya zo ya ce kai, matata ta iya girki. Ki yi kwalliya ki fito, ya juya ya kalle ki, ya ce kawai kin fi matan duniya idonsa. Ya buga nan, ya buga nan, ya ce ai wannan sai mata, ba shi da tari sai matarsa. Ya buga nan ya ce matarsa. That is a woman. An kira ki mata. A matsayin ki na ya mace, dole ki zama homemaker, ba fa housewife ba. Ya kamata mu san akwai bambanci da matar aure ordinary da housemaker. Housemaker ita ce wanda idan mijinta yau ya zo yana bukatan ta, ganin idonsa kawai ta sani. Housemaker ita ce idan ba shi da lafiya za ta yi tracing. Housemaker ita ce za ta rufa masa asiri. Housemaker ita ce wanda danginsa suke alfahari da ita. Housemaker ita ce duk lokacin da ya ce za ta fita, tana da wayo, tana da dabaru, ta san me take yi. Out of wannan, wata rana ina kwatanta wata mata ta zauna, shi sa nake ce kullun ki san kanki. A auren ma dole ki san me mijinki ya fi so a jikinki, dole kawai ki sani. Idan baki sani ba, in trouble. Tafiya wannan ki dinga bazar. Ai idan mijinki na binki a baya, steps ɗinki da takunki daban ne, bayar Allah. That you must know. Dole kina da tsari. In baki da tsari, you are in trouble. Wata mata na sani, bana mantawa, mijinta ya sake ta. Wallahi ya saki, sakin aure ba daɗi. Kun ga masu wayo, miji goma uba goma ne, sai ka ce an haife da kai, kuma ƙarya ne fa. Kina fita ki fara bin bokai da yan tsubu, kina Allah Allah da wallahi ƙarya ne. Mutuwan aure masifa ce, sai ya zama dole. That we must know, because mace halla aka Allah yi ta a ƙarƙashin ɗa namiji za ta rayu. It is important for us to know that. So long as ba mu san wannan ba, we in trouble. Yadda yake mai wayo ce, mai dabara, da ya sake ta, ta rasa yadda za ta yi, ta zauna daga safiyar yamma ba ta tafi ba. Ta san a jikinta yana son nonuwanta sosai. Ta tafi can, ta ga ya kusa dawa, sai ta je ta cire mosquito net. Kusa mosquito net ko in gidan sauro ko? Ta cire gidan sauro, sai ta yi riga da shi, ta ɗaura gefe, ta ɗaura gefe, ta daidaici can yana zuwa tukunna. Sai ta fara fitowa da kayanta, tana in ta zo gaban shi sai ta juya, ta juya, sai ta wuce. In ta zo gaban shi sai ta juya, ta juya, sai ta wuce. A'a, yaka yaka, to me kike yi haka? Me kike haka? Ta ce zaka ya rage naka kuma. Me nake ya rage naka fa? Za ta juya ne ta yi da style tukunna. Ya ce za a yi ta, amma dai to ina za ki je ne kike fitar da kaya? Ina za ki je da kaya? Sai ta ce inda ka ce in tafi ba ka sake ni ba. Ya ce in dai aure na hannuna ne, na mai da ke. An ci riba ko ba a ci ba? An ci riba ko ba a ci ba? Wannan da ta yi faɗa da mijinta, ta gaya ne, sai ta tattaro kayan, sai ta fito da shi ƙofar gida, sai ta ajiye. Mai gadin su yana nan, ta ga bai bi ta ba, yana ta karanta newspaper, bai ce komai ba. Ta yi kukan, bai ɗauka ba. Da ta fito sai ta ce mai gadi, ta ce masa, barin dan je unguwa, ga akwati na ka dan ajiye, mun na zuwa. Da ta fita unguwa can da ya mata, ya ce kin da? Ta ce na dawo, aure mutu ka raba fa, aure mutu ka raba, na dawo. Ta je kayanta. Ke ko kina Allah Allah auren mutu, kuma ƙarya ne. Ki je gidan ku ɗaki ɗaya, babanki na fama ya gama da duniya lafiya, you don't respect him. Ki je ki haɗa mishi tension, ki kai shi lahira bai shirya ba. Kuma ki ce wannan maza, muna auren maza da ba su san me aure ba. Idan kina nema ki san mazan mu da ba su san me aure ba, come to them. Muna magana ne me yake kashe aure. Haka ne, zaki auren namijin da zai gaya miki kullum, ya hana ki barci da daddare, ya tada ke, ya ce miki kaza. A cikin duk sunnonin Annabi sallallahu alaihi, wanda namiji ya fi so shine aure, amma kuma baya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine aure. Namijin da za a ce miki kin dafa abinci, ya ce miki ya gode, ya ce miki ya gode, ba zai faɗa ba, ba zai taba ce miki ya gode ba. Namijin da zai zo ya ce Allah ya miki albarka, ba zai ce Allah ya miki albarka ba. Ya ce miki ki tashi ki yi addini, ba zai faɗa ba. Idan kika gan shi yayi kwalliya, ya sanya turare, ya kafa hula, to wallahi ba wurin ki zai je ba, zai je wurin wata ne a waje. Idan ya dawo gida wurin ki, zai ɗauko jallabiya ne zai maka. Idan ya baka jallabiya, sai ki ga yana kafafa barin duniyar nan na yanzu, sai ki ga yana chatting, yana haka, yana wuri wuri da ido, yana muzurai da ido. Idan ya fara haka, ke kuma Ba koma ɗaki zaki ki dinga kuka ba. Wallahi akwai jarabawa rayuwa wanda tactics ne, courses ne iri iri, dole mu koya wa mata. A matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da turare, ya ce yana son turare, yana son mata. So dole mata mu sani son mata da maza suke sunna ne na maza. Namiji ko mahaukaci ne, this you should know, mahaukaci kun ga dai zai ci abinci mummuna, zai fara ya kwata kwarkwata a jikin shi, yana wari, amma wallahi mace na gilmawa zai daga ido ya kalle ta, ya san mace ce. Wannan aikin baya batawa. So idan baki yarda da wannan bayan trouble. Amma problem din shine ki san kanki. Idan zai aura miki mata huɗu, fight for yourself. Kar ki tsaya baki da leƙe a ƙofa. Wani lokacin Allah ya sa mana cikin masu rai, zan zo muku rabe-raben kishi guda bakwai, bakwai out of it. Muna ganewa? Tunda na ga kamar yan dawaki suna da yawa. Kuna ganewa? Na idan namijinki aka same shi irin wannan, me zaki? Ba tara turare 10 zaki ko 20 ba, no. Ki nema turare guda ɗaya wanda mijinki ya fi son turare. Ba yana chatting ba kulle yau min shasa ne amfani da ki zamanto mai ibada. Ya Allah, ki tafi tashi dare, yi sallah raka'a biyu, kaskantar da kanki zuwa ga Allah, yi istighfari, hailala, salatin Annabi. Ki san shine kadai Ubangiji muqallibul qulub, mai canza zukata, mai juya zuwa zukatan mutane. Ga ya masa shi ya halarci soyayya. Ubangijin rama, Ubangiji shi kadai ya jarabce ki, kuma kin yi imani shine ubangijin ki da ya jarabce ki. Ki sallah, ki gaya wa Allah, Allah na roƙe ka, duk abin da zan yi don jawo hankalin mijina kaina, Allah ka taya ni, Allah ka dafa mun. Me za ki yi? Sai ki je ki ɗauko wannan turaren da kika fi sa, ɗan kayan ki ɗan sa, kin nan sha, yana haɗa chatting, sai ki danno da ɗan tea ɗinki kaɗan, ko kin yi ɗan donut ɗinki, ko ɗan gullisuwa to entertain him. Wallahi addu'an da kika yi Allah yana ji. Sai ki zo, "Barka dai da yamma, kana ta chatting ne, Allah ya taimaka, kaza kaza." Sai ki ga ya fara cewa, wallahi turaren na ɗiban sa. Ni Juwairiya, I have tried turare, policing turare, turare works. Problem din shine idan kika san turaren da mijinki yake so, kin gama. Kar ki daina sa turare anyhow, ki ɗebi wannan turaren bar ki sa, ki ɗebi wannan turaren, ki dinga yi. In kika yi haka, ki finding out daga turaren wanne ne turaren da mijinki ya fi so, a wannan zaki ɗiba ki gane. Mun gane wannan? Kyauta, kyauta yana da cikin abin da yake ƙara miki daraja both side, na namiji da ya mace. Yau mun yi auren da mazan mu suna so su ga mu fes, sai an fita an yi wa'azi, sai ki ga yana zagin matansa, yana daga ido, yana ta kafafa yana, amma wallahi ba zai iya siya mata powder ba, jan baki ba zai iya siya mata ba, ba zai taba iyawa ba. Amma zai siya ma wata a waje, ya ɗauka ya je ya bata, ya siya mata a waje, amma matar shi ta sunna ba zai siya ba, kuma yana son ta yi kwalliyan. At the end of the day sai a zo ana yin abubuwa da zai zo ya zame mu mutane damuwa. Muna ganewa? So a matsayin sa na ɗamin, sometimes ana kin ga wannan sana'a ana yin sa ne don ka sustaining kanka, taimake kanka a rayuwa. Wallahi Allah ya sanya mana wani jarabawa, babu yanda zaki ki samu maza yanzu 100% suna kula da mata. Kuma wallahi ba a duniyar nan aka fara shi ba, tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake haka. Kina gani kamar ba za ki yi amfani da kuɗin ki ki taimake mijinki ba? Mu je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda, qualities ɗinta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga. Mace ki zamanto mai qualities. We learn from the Prophet sallallahu alaihi wasallam, let's learn from them. Qualities ake dubawa. Na farko, business ne ya haɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda. Business ne ya haɗa su. Ta duba ta ga yana da amana, yana da gaskiya, yana da wai, ta dinga jerawa. Ta tura kawarta aka nemo, aka ce yana son ta. She use her money. Ba shi da kuɗin da zai iya aure, because multimillionaire ce. He married her. Kuɗin ta yi amfani da shi, kuɗinta ta yi amfani da shi wajen musulunci, wajen tara mutuncinsa, tara mutuncinta da waye. She used the money. Kuɗin da muke magana ta yi amfani da shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ta rasu yana zaune da shi da su Nana Aisha, suna zaune a cikin gida. Sai ga ta nan ta yanko, wata kawar Nana Khadija kenan, sai ta yanko tana zuwa. Sai aka ga Annabi ya tashi, irin kaga an august visitor, ta ya tashi ya miƙe. Da aka ga ya miƙe, sai aka ga ya cire rawaninsa yana shimfiɗa. Nana Aisha ta ji mamaki, ta ce, "Ya Rasulullah, ni kan wace ce wannan?" Sai ce, "Kawar Nana Khadija." Ta ce, "Wace ce ni kan Nana Khadijan nan?" Bai ce mata komai ba. Baƙuwa ta zo, ya gama entertaining ɗinta, aka yi abin da ya dace. Bayan ya gama ta tafi. Da ya washe gari da safe sai je ƙofar Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, sai yi sallama, ta fito. Ya ce, "Jiya kin tambaye ni wace ce Nana Khadija?" Ya ce, "Ita ce matar musulma, mata ta farko da ta fara musulunta." Ya ce, "Ita ce uwar 'ya'yana."
Ya ce ita ce wacce ta fara sa na san wane ne mala'ika. Ya ce ita ce wanda Allah Subhanahu wata'ala ya turo mala'ika Jibrilu ya gaishe ta. Ya ce ita ce wacce ta yi sadaka da kuɗinta, ta yi sadaka da kuɗinta ma musulunci. Ya dinga jera qualities ɗinta, ya dinga jera qualities ɗinta, ya dinga jera qualities ɗinta, ya dinga jera qualities ɗinta. Bayan ya tafi da safe, da yamma ya sake dawowa, da yamma ya sake dawowa, sai da ya kwana 30, ya tafi ya dawo, ya tafi ya dawo, yana gaya mata qualities ɗin Nana Khadija. Allah ya ƙara mata yadda. Ki nema qualities a wurin namiji. Wannan ya nuna mana cewa mace tana neman matsayi ne a wurin namiji with everything of your life. Aljanna wallahi ba neman ta da wasa. Aljanna ba neman ta. Ko kin ɗauka zaki kwanta a gado ne ki samu aljanna, wallahi ƙarya ne. You must fight for it. Allah Subhanahu wataala ya taimake ki kuma da rahamarsa. Zainab binti Jahsh, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auro ta, tarihi ya nuna kyakkyawa ce, tana da business, ana kiranta Ummul Masakin. Idan ta shiga ɗaki, by the time ta zauna, Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai je ɗakin ta, suna na Aisha za su ce to in ya shiga shikenan, shi za ta ɗauke masa hankali, me take yi ban sani ba. So rayuwar mace da miji akwai sirri. In kina so ki burge mijinki, akwai sirrin da zaki daga ke shi, ko kawa ba za ta sani ba, balle a tona miki asiri. A wannan lokacin, a'a, za ta bashi zuma, za ta bashi nama, za ta yi waye waye, za ta bashi. She was sustain him. She has the money. Ita ce wacce ta dafa abin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga sahabbai sun zo ranar girkin Nana Aisha ne, ya ce bar ta dafa wani abu a kai masa. Aka ɗauka za a je a kai. An ja Nana Aisha ta buga kwano ya faɗi. Bayan ya buga, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi, ya ce yau kishin mahaifiyarku ya tashi. Ya tattara da su ta wucewa is nature, kishi gaskiya ne, amma wani irin kishi? Mun gane wannan? So idan mijinki ya kauce, farko ba za ki ce Allah ya tsine masa ba. Mata muna da rauni, addu'an mata karɓaɓɓe ne a wurin Allah Subhanahu.